Kamar mu da muke da fudu, mun zubo su fudu za su biyar, sannan muka fara ganin maza. Matan su sun jajjage shi ma can suka kare, sannan mata suka zo. Ashe wannan na nuna cewa mu duka dai ne, domin abu dai ne abincinmu, idon dai ne. Ba sa idon mata nan ba ko nan, balle ka ce halitta ne daban. Ba kai shi sullo ba, ga idanuwa irin namu, ga hanci irin, ga ɓaci irin namu. Wato in ba don ma halitta da Allah kai na cirginku da ke bambanta da namu ba, sai ku ce mu duka halitta dai ne. Kuma kamar da wani wuri ya bambanta cikin halittanku da namu, haka namu kuma wani wuri ya bambanta da naku. Allah ya ga dama yi wannan don ya sa ma wani wuri ƙarfi, ya rage ma wani wuri kuma. Allah ya wanga magana. Ka dubi Kur'ani, za ka gani sura da yawa sun fi 10, dukkan suna batun mata. Kai da Allah ya jiga zai ɗaukaka mace ya yadda namiji, ya namiji she ba mace sura gaba ɗaya, Suratun Nisa, kamar da ake ce suratul mar'atu sughra wa suratul mar'atu sughra, kubra wa sughra. Suratul mar'a akwai sura na mace amma babba, shine Suratul Nisa. Na mace karama, Suratul Talaq. Waɗanga duka surori ne na mata. In ka je Suratul Baqara, daga wurin batun mata. In ka je Suratul Ali Imran, batun mata. Ka je Ma'ida, akwai su. Ka je An'am, akwai su. Waɗanga duka ga sunan matan matan ne. Ka zo Ahzab, ka je Maryam, ka je Muminun, ka je kaza, Tahrim, duk batun matan ne. To na Suratul Rijal
Suratul Nur suna
ga suna, na Suratul Rijal ba mu da shi. Ashe lalle kan Ubangijin Allah ya daraja. Nan kuma da Allah ya ba da Suratul Mu'minun, mu'mine nan da mu da ku duka mun hadu wurin. Ashe lalle kan Allah da kansa ya so ya nuna ma duniya kamar hey, mace fa bai yi ayi ba da ita ba. Shi annabi kuma shi mai zo ya support. Ga shi na ayoyi, ka ji: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum, shi ce min zakarin wa untha. Daga can shi ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum, ce banina wa hafada. Nan ya hada ba ku kalam da ku da mata, matan kuma suka haifo muku jikoki da tabukun. Ashe machine ne zai produce mako na ka rena shi. Yanzu da ka tashi ka je abin ga wurin mai yankin katako, itace a can sawmill, me yake yi da sassafe? Ka je gashi ya ce ban fara aiki ba. Me yasa? Don zai girmama mashinin nan, sai ba shi matsayin shi. Shi je duba wurin waya, ya duba wani, ya taba wan, ya goga, ya gyara shi. Haka ke son ka gyara matanka, domin ita ke produce maka. An gyara shi kyau. Da Allah ya kiya kada sai man amila salihan, shi ce min zakarin wa untha, wanda ya aikata aiki na gari, namiji ne ko mace ne. Kaga nan bai rabe ba. Sifatun, wasu sifofi ne saliha masu kyau. Allah ya ambace shi cikin maza, haka kuma ya ambace shi cikin mata, kamar da yake ce wal mu'minuna, shi ce wal mu'minatu ba'dhum min ba'd, at-tayyibatu, shi ce lit-tayyibin, wat-tayyibuna lit-tayyibat. Na lebar mata da aka zo inda mu ne ogoros sata barayi, shale ce as-sariku wa sariqa. Akwai barayi cikin maza, matan ma suna ciki. Inda aka zo wurin zina kuma, ku ne masu iya yi, masu ƙawata shi ya yi kyau hal a fada ciki, shi fara da ku, ya ce azzaniyatu wa zani. Kaga nan bai bar kowa. In zai yi zargi, shi ya zarge mu duka. In zai yi yabo kuma, ya yabi mu duka. Ashe mu duka mutum da ne. Da annabi shi kuma ya jiga farkon magana, shi ce ala, ku saurara, ku zo ku ji ni, innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Gabaɗayan kana neman mutum namiji, opposite shi ba wani she mace. Kamar da opposite mace ba wani she namiji. Ba ka iya gane namiji she ka ga mace, ba ka iya gane mace she ka ga namiji. Bi diddiha tu'rafu al-ashiya. Inda ba namiji, da ba cire mutum namiji. Inda ba mace, da ba kiran ainihin mutum na mace. Ashe wannan na nuna mana namijin ga da aka samu shi ya bar muka samu opposite shi shine mace. Mace da aka samu ya bar muka samu opposite shine shi sa haka rayuwa yake, bai yi a yi ba da su ba. Hannu ne dama da hagu, bai yi shi da an hada su. Ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ci gaba da waɗanga ababa ba ɗaya ba, ba biyu ba, yana anin ba da labari gashi nan daban-daban, yana cikin ɗaukaka sha'aninta. Shi ya zo na cikin sabai gaba ɗaya, ya dube su kurum, don ya so akwai karakai masu fitinan mata. Shi ce khairukum khairukum li ahli. Ya ce wanda ya fi ku duka nan shine wanda ya zamo alkhairi ga ahlinsa.
Wanda ya shiga gida, family na farin ciki, ana jin daɗi, marhaba da zuwa. Ba wanda zai zo a butu kurfot, a butu ruwa, ƙarshe yaro ji jiki a faɗi, kowa ya firgice, gida ya zama kabari, kai ka zama condemn. Ba abin da ke ciki ba. Annabi ce wanda ya shigo gida, gida ke kamuwa da jin daɗi da farin ciki da walwala da bahja. Wannan na nuna mana ashe wanda ya zo gida babu wannan ba mutum ba ne. Sha annabi ce to ku sani zan zabi muku ɗaya, wa ana khairukum li ahli, ni ne wanda na fi ku duka ga ahalina. Gaskiya na Aisha ta yi magana ta ce kana yakunu fi mihnati ahli. To in ya rige bai sabe ya shigo, to yana cikin aikin matansa kenan. Har Bilal ya kira sallah, in Bilal ya kira sallah shi ya bar tumatiri, ya bar nika daku, ya bar kaza, shi je sallah. Annabi kenan. To in dai ya je yana aiki, ashe na Aisha ta aike shi. Tunda mun yi aiki tare, ba ni kato ba aiki annabi ba, ni ke mini cokali ba yi ba, sai shi kuma ce ba ni silban nan. Ashe abin mubadala ne, in yi in yi miki, famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Abin da suka yi muku a yi musu, I do you do me kenan, ko akwai cin sha turanci. To ire-iren waɗannan baban kenan. Kina in akwai baturi nan ta ba mu tsoro na yi turanci ki shiru. Allah sa mu kare lafiya. To wannan shine abin da aka samu. Aha, eh. Baka wa an kawo turanci kin kasa fite bacinki, don da na yi rigima ran nan haka na son ji jiki, amma na fita ciki. Allah sa mu kare lafiya. To kaga wannan shine abin da ke da hatari a cikin wannan yanayi. Duba inda annabi ya doko mutane sallallahu alaihi wasallam, yana doko mu sannu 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 sannu, shega wani ya zo, Ibn Asim mun qari, inda ya zo sahabi ne wurin manzon Allah, zai zo ya nuna anin gwanintansa, ya ce ya kai manzon Allah, laqad wa'adtu ya Rasulullah ithnatay asharata minhun, yaran mata da aka bani dewa, amma na binda 12. Ba ya kashe bo da rai ya binda ya bisa. Me suka yi maka? Kaga wan wawa ne automatically, bai kamata ma zama mutum ba. Annabi na kishin gide jare zauna, ya ce man la yarham la yurham, kai bai kamata ya maka rahama ba. Wata ruwa ya ce inda ana umurta na in yi ma wani azaba bisa kan laifin da ya yi a cikin jahilci, kai da na baka azaba. Amma al-islam ya jibu ma qablahu. Amma ban son in gane ka sabi da irin waɗanga maganganu bisa yaran mata har 12 na mutum wurin. Sha bai zo na kurmi ce to ku ji, mana'ala jariyataini, wanda ya ƙoƙari ya duba mata biyu duba mai kyau, hatta tablugha, har suka kai matsayin aure, aka zo aka nemi aka arme, kamar da malama Mardiya za ta armar da diyanta Huda wannan lahadin nan. Me ke faruwa? Ya ce ja'a yawmal qiyama, wannan mutum zai zo yaran kiyama, ana wa huwa ka hataini fil janna. Haka za mu zauna. Kun ga dogon hannun ga annabi kenan, shi kuma ke ga wato annabi ya fi shi ne da dan guntun ga kankanin ga da ke kai. Me yayi? Ya yi sallan duniya duka? A'a. Ya ji haji? A. Ya ji na masala? A'a. Ya duba mata biyu duba mai kyau har suka zamo mutane, hal aka arme su. Ja'iza da annabi zai ba su kenan. Alalin jana kashin su ne. To shi kenan yanzu aka shiga matan da aka kashi, yanzu mutum na gira a ce mai an haifu mai dama ce domin ya doke ta ya samu aljanna. Haba, musulunci ya yi muku ba abin da ya rage wallahi. Duba bayan wannan annabi bai sai daga nan ba, ya kuma ce as-sa'i alal armala, wanda ke kai kawo bisa kan mace da aka mutu aka bari, wido kenan ko? Subhanallah. Ha annabi ya tuna da su. Me yasa? Don rayuwa ya kai mutane ha in aka rabu da mace ba mai aurenta kuma, har aka mutu aka bari ba mai aurenta kuma, haka za ta saura ta mutu. Shi annabi na son ya karkato hullanmu zuwa ga waɗannan mata, as-sa'i aral armala, don ita ne mai ban tausayi cikin su duka. Wanda aka sake ta, oho, ita dama daga give and take ne aka yi rabuwa zo, amma wani tana son shi yana son ta, tai sha Allah ya doke ta, ya doke shi ya bar ta, kuma ga yara. In yana da kuɗi danji su anin aje ta jefe, in bai da kuɗi a gudu a bar mata yara. Fi kilal halain, mace da aka mutu aka bari ba wanda ke da tausayi ya kai ta. Ba ku ba ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Malam, ba haka ba ne? In akwai kuɗi, a yi banza da ita, a tuture ta, ture ta, ture ta, lafta ta gida, a ture, a ture, ana ƙwace kuɗi don yana da kuɗi. In bai da kuɗi, a guda bar mata yara. Kaga lalle kan irin Annabi a duniya, tsakani da Allah, akwai shi kuwa? Babu. Shi ce kal mujahidi fi sabilillah, kwatankwacin shi kamar mai jihadi ne sabida Allah, bai hutu, kullum ya dasa a dasa, ko ya je wazi, yana fama. Au kal qa'imi la yuftir, wanda ke sai wanda bai hutu, ya riga gama salli shi fara sallar shi asuba. Au kas sa'imi la yuftir, bi ma'ana shi wanda ke kula da mace da aka mutu aka bari, ya tashi da safe, yaran uku ne, to a ja sai musu biredin 4 cedi, kowa ya samu guda guda, ita kuma wanda ya rage ta ta tara kurum ta sa cikin cikinta, ta yi nauyi, ta jira sun dawo su ya tuna da ita. To Allah da ke sama wai a gaya masa, shi da wanda ya je jihadi duka ɗaya, shi da wanda ke sayan dare bai kwana ɗaya, shi da wanda ke azumi bai futawa da holiya duka ɗaya. Akwai shortcut na neman aljanna ka mazaje ba ku yi, amma mugayen mazaje su nasu kwadai ne kurum. Oh, tun da ya mutu ni na samu. Daga wurin a ba da 5 cedi, 10 cedi, 100, shikenan ya fara hawa. Mugu, mugu. Duba aka ce ka duba ta rayu, in son ta kake so, arme ta. Ba ta girma, ba ta sufa, ba kaza, tunda sunanta mace, arme ta. Dama Annabi ya fi son wannan, alayhi salatu wassalam. Amma kai ne baka armenta, shi kenan ka ɗauki ƙananan kudade kana gamawa da ta, har ta zo ta yi sanyi saboda ƙananan kudade da kake bayar ana taimako. Kai ne baka aurenta, kuma ka tashi kurum ga ka sama. Condemn. Wallahi wannan gawan nan shi ya ja ka kiyama. Amma ka aure ta, kiyama ya jinjina maka. Kwarai kuwa, ya jinjina maka, domin ba wanda ke buƙata a ce matan da yake sunta ya mutu ya bar mata har da yara, shi ita kada ta yi wahala da yaran. Yaran ba za su zamo na ƙwarai ba. Ya kamata a samu baban da zai yi guiding yara domin a kare lafiya. Haka arme kuma, aure ne ya tashi aiki, shi gan shi yanzu zai tashi dare yana adda Allah, tun da rabuwa ya zo ka sa ta lalace, kai sunan ka wawa. Me yasa za ka yi mata addu'a?
Subhanallah.
Ko da kai da ta baku da diya, ka manta kaman ka taba ganin ta sirara. Wato macen da ta ganka sirara, ka ganta sirara, domin rabuwa ya zo, kana son ta haukace ta fita sirara. Tantabara ya fi ka. Ta wadan gani ababa da ke anin kashe mu a cikin sistemin mu wanda yake ba da kyau. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai sai wurin ba, Qur'ani ma bai sai wurin ba. Kuna ce fala taqul lahumu uffin, umma kenan, wala tanharhuma, umma kenan, wa qul lahum qawlan karim, umma kenan, wa qul rabbi irhamhuma kama umma kenan, umma mukarrama. Wani da ya zo tambaya wane ne kamata in danganta ma mande sosai, ai da kamata annabi ce baba, shi ce umma. Alhalin baba ya wahala yi, shi ya wahala ya je kama daki, shi ya wahala ya je ba da sadaki, kamar da ake ba da sadakin huda. Namiji ya wahala, ya yi wahala ya nemi daki, ya yi wahala ya kaza, amma da za a kiran nan sha ne bai tuna da shi ba, don dama shi ogoro ne. Ya kamata wanda aka rena nan annabi ya daure shi sama. Shi anin elevate mace, ya ce mace, ya sake ta mai ce mace, ya sake ta mai ce mace. Ashe wannan nanatawa na nuna mana lalle kan akwai alkhairi mai yawa. Mun sayar da karatu nan, mu cira ku, ku kuma ku shigo ciki don mu kai karatu mu ƙarshe. Amma na gaya ma al'umma, 30th, 31st muna da taro mai girma a Zurak Park nan. Muna gayyatar kowa, tun musulmi mai ce la ilaha illallah, don taro ne na matasa, kuma matasan malamai su za ku hadu da su, don suna son su tara muku matasa da Allah ya ainihin ajiye su a ƙasar Ghana, masu ilimi ne, masu arziki ne, sarauta ne. Sa'an nan da mu da su duka mu nemi wani irin arziki ne Allah ya ba mu cikin Ghana, shine hawaye muke ci baya. In muka gani wannan arziki, mu doki wannan arzikin mu ci gaba, don Allah wai wa atakum min kulli ma sa'altumu, ya ba mu komar. Wannan shine manufan taron mu. Muna kiran ku zuwa ga wurin. Sa'an nan ranar Lahadi kuma muna gayyatan ku nan ga makarantar Alkur'ani a East Legon. Ku zo, uwarmu da ke duban yaran Kur'ani daga nan, diyanta babba Ana mata aure, mu taya ne so wannan farin ciki yayi kyau. Malama Mardiya, na sake dawowa kanki in akwai mudakala mu ji ki, masha Allah.
Ni jikina ya sanyi ma.
Ayyo.
Eh, ba sauki ba ne.
Na zama sauki.
To maza, Allah ya fi muku.
Amin ya rab. Mun kai wurin kuma.
Eh, to ba sauki.
Malama za ta kwara mana hamma kenan.
Ah, ba zan kwara muku karatun da ka bayar nan ne.
Allahu akbar.
In dai annabi ko ubangijin Allah ya ce namiji ka ciyar da yaranka.
Na'am.
Ka duba matanka.
Na'am.
Eh, ya ce wai da kai da shi dan aljanna.
Ayyo.
She yau mazaje na bar matattaki su, namiji ma na kida kuɗi ga matan shi ina ajiye kuɗi kasa.
A kaman kuma kuna jiwo, kuna ku ba mu gani Oko.
ma. Kuna ɓoye muna naku. Shi yasa mu muka ga ku, she mu muna ɓoye namu. Domin ku naku Allah ya ce ku ba mu mu ci. Ko ba haka ba?
Kore kuwa, Kore kuwa.
Amma idan kun ga mu she kuna boyewa. She ka ji ba kuɗi yo.
Eh.
Amma me shin ya fita waje ko ta katuwa waje she je bata.
Allahu akbar, masu bin katoti kenan da ku ake.
Amma she ita da za ta fita ta ce don Allah wance ko wani ba ne, she ka ji ba wani, amma fitan shi ke da wuya fa.
masu bin katoti. Eh.
Shi yasa in dai wanga karatu she kana bayarwa, to da mu da mazajen mu da mu da iyayen mu ya kamata mu ji.
Kore kuwa.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma cikin zantuttukanka kuma inda ka yi magana gaskiya ya taba ni sosai. Kamar Allah ya ce mata mazaje su duba su, su gyara su. Ko ba haka ba?
Haka.
To amma namiji na ga shi yau shi bai gyara matan shi, ya je waje gyara wata.
Kaf.
Yayi.
Yau kaula sannan kan maza ne wurin malama Mardiya. Oh, masu jara wasu waje kusa hankali. Allah. An buɗe ma malama kofan samu.
Domin da na shiga Accra ga tambayar da aka bin kenan, ina cikin mota. Ka gani ko?
Eh.
Kuma da zan taso kuma shi kuma the same thing no.
Wayyo.
Abin kamar kusan yanzu shi yasa farko na yi magana farkon karatunka.
No.
Na ce gaskiya ne in dai haka musulunci ya yi ma mata, ashe ya kamata mu ma mu girmama ubangijinmu, ko ba haka ba?
Haka ne.
Domin farko ka duba addinai duka baki ɗaya mata muna cikin wahala. Kowane addini, amma she musulunci zo ya mu ya daga mu sama. Ko ba haka ba?
Haka ne.
She yau duba ayoyin da ka jajjanga. Ko ina mace ne, mace ne, mace ne. Har surorin mu ya zo cikin Qur'ani. Amma duba yau matan da muka aje kanmu. Ka gani ko? Saboda shi yanzu nasihan da kai ga ni tambaya na shine yanzu namiji yana da arziki ko yana da hali ko bai da shi, ya kamata ya yi ma matan shi ba daidai ba, ko ya zai yi mata? Domin mace ta tambaye ka ma malama, yanzu muka yi aure shi ya fi ko dan ba mu yi ba shi ya fi?
Alhamdulillah. Kaf.
Abinda mata suka tambaye kenan. So shi tun da yau topikin ga ya zo da batun mata ne, ko ba haka ba?
Ne mutum.
So shi malam sai kai ƙoƙari ka fafasa musu.
Allah sa mu dace.
Mace na tambaye in nayi aure ya fi ko in bai aure ba ya fi?
Wanne mutum lalle ka san abin ya kai inda yake.
To.
A tambaya biyu malama ta yi bayan ta yi shigo ciki da maganganu masu kayatarwa. Allah ya mahalshin malama albarka, ya sa mu yi ribanta duniya har kiyama. Bayan Allah gaskiya kan magana game da ainihin namiji Allah ya ba shi wadata, shin ya kamata ya yi ma mace ko dai a'a? Eh, Allah ya riga ya magana, ko magana da zai yi gaba ɗaya kansu ne. Shi malamai suka doki suka aje shi ko ina, amma inda Allah ke son shi sosai shine kan mace. Allah ce li yunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, wanda Allah ya yalwata mai to ya yalwata ma matattakinsa, ya yalwata ma gidansa, ya bar amoru a san lalle kan mu muna da shi tunda Allah ya bamu, to a ci a kwanta a wala a huta. Wannan zancen na Allah ba zance na ba. Li yunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, ma abocin yalwa da wadata da arziki da taska ya ciyar na alkhairi da ni ubangijin Allah ne mai. Amma wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Hawa yau Allah ya ce in dai na kuntata maka a cikin arzikinka da samu, to abin da na baka nan yi kokar kai maka nuna naka. Ashe cewansa ina kuntata maka bai ce ka zauna bu, sai ce ke ma abin da kake da shi gurguru ma ka ciyar. Ashe fi kilal halin namiji bai da chance. Shi yasa Haji Umar Imam Ahlus Sunna yana wal jama'a hafizahullah yana da wasu maganganun da yake yi. Ya ce in dai kai kana duniya ka ce ba aiki, wai mutu ka mutu, don zaman ka duniya bai da amfani. Don makwaci ma ya tashi yana da aiki. Malama ko baka ba? Ka taba ga makwaci na zaune wuri guda?
Ka taba gani? Bai taba zama wuri guda. In ka ga mahaukaci na wuri guda, to ba lafiya ne, don lokacin kafa ko wani kurji ko ya kasa. Amma in dai mahaukaci na da lafiya, a'a, in ya kama tafiya za shi kenan. Wani shi zai na tafiya ne, she je U-turn kuma ya zo ya yi tafiya, kuma shi she juya kuma ya komo. Wani kuma a shi ya te ya komo ya kwana, ya te ya komo ya kwana. Kuma za shi ya kwashe kayan shi duka, ya make sure ya load kowanne, ka gan shi da nauyi a maza shi. San dai mahaukaci na nawan sai kai ka tashi kana zaune ba aiki, ka je kasuwar Mamudu na ka ce ba aiki, za ka za masa ruwa ka ce ta yi ba baka. Ko ka je ka sadda pure water mai sunan shi can traffic ne, polisai suka kore ka. To kaga nan ashe kasalu kiwiya shi ke kashin da daman mu mazaje. Wannan kuma bai taimako, makiwiyaci bai taba zama shugaba, kuma ba shi komar a cikin rayuwa, kuma shine wahalalle first class. Ya wahala, ya wahal da danjinsa, ya wahal da anin duniyansa, kuma ya je kiyama ba zai dace ba. Shi sa kiwiya yana hana wannan. Sannan bayani na biyu game da shi, in huta kada yi aure shi ya fi ko dai in yi aure. Wannan shi sa aka ba da zabi. Wa za ki zabi mace? Wurin wa za ki auren ne? Nan ne ake fail. Kan da kike akwai mijinki, ki nemi wannan namiji. Wallahi in kun dace za a dace. Shi yasa Allah shi ya ba da full stop cikin aure. Idan an yi bai yi ba, shi zo da ainihin matatakali guda shida. Na farko alwazi, zaman bai kyau, a bar wazi yawa. To namiji bai zuwa makaranta
Ya za a yi wa?
Kamar da mata kuka da makaranta Asabar da Ladi, Laraba, wane ne kuna zuwa ana ta yin nan, namiji bai da shi.
Ah, to.
Shi kuma ka ce yayi wazi.
To.
Yanzu ya za yi? Kaga wurin nan bambu ce nan, tun da bai da ayoyi ba hadisi, balle musulmi tarasatu. Za ka shiga magazin kamar kumashinmu, kana jara mota, sai ka ga masta da yaran shi, gadama ya shiga tsakaninsu, sai ka ji masta ce kwashe babur sai ncucu sai da ka je ka duba Jesus sai ce, amma ba ka zo ka iska musulmi masta da yaran na gada mai ce je ka duba sura kaza, ba shi. To jumma ma zai je sallah late.
Amin kan kara hutuba.
Istawu, shi gan shi na zo kirkirkir ya zufa kama na korin shi kurje, ya zo late, kuma limamin na dadewa. Ya zo 125 ko 25, liman ya yi sallah 130, wai liman ya daɗe kuma yanzu ga zo. Shi sa wazin da aka ce yayi don auren shi yayi daɗin nan ba shi, ba sausages mi ya samu shiga. To ba wazi, ba aya, ba hadisi. Shi sa auren ya tun fara zama gurgu, auren nan ya tun fara zama gurgu. Da aka ce ya wazi ya fail, shi aka ce daga wazi ya wannan tami malamu matan na damun shi ce mata wazi ya zo bai wazi. Shi ce a bayan shi fa malamu mai kuma ne wazi te ba ta yi ba, kuma ba wazi te mun te kai wani aya kaza ne te ba shi a wai yayi te. To yanzu shi tambayar na nabi sha ce mai wahjuruhunna fil madaji. Aha. Nan kuma shi fahimci abin kuskure, an ce ka nisanci matanka kan gado, amma sai shi ya nisance ta gida. Shi ce malam wai fita shaninta, shi ga yanzu ya fara in dadaro, matan banza ne wallahi, shi sa ni na bar kwana gida. Haka mallam ya ce ayi, wa ce maka aka ce ayi? Gadon nan kada aka ce kai nisa, kuma ba wai kai nisan gadon a irin wani kafanka da ke taba kafantan nan, shi ka dan ja, shi san ya taba ka dano shi ka ja, shi aka ce ayi. Wani ba mistake kai kwana kanun ka jaye ka kai ta ni shi ka koma baya, shi aka ce ka yi, ka bar ta famci kaman kayi world.
Don ba ta san ka da haka.
Don lokacin ba ta san ka da haka malama. Sannan lokacin ne ita ma da ta ji abin ya kikinta no, za ta ji daɗin kikin sheka kuma jan na sace baban Musa ga yanzu abin ba kyau, me ke faruwa ne?
Shiga deep.
Abin fa yana nisa fa. To nan aka ce ka yi, sai kai ka fita daki, sai ka je hall ko ka je ɗakin yara. Kaga kai da musulunci kamar bisa da kasa zuku, addini shi ma bai sani ba. Ya fail number one, ya fail number two.
To number 3, an ce ai duka, shi gane shi ya zama bukun banku. A ya zama bukun banku, zai bullo yanzu za ka ji puyi puyi, kana ji daki kama ana saka kujera hannu kenan bulo. Da safe gari ya waye za ta fito ma ba ta fito. Nan ga ya tashi wuri kaza ya kaza, baya na kaikai, kugu duka ya masu. Me yasa? Wanda ya ce a buga. Duba condemn man, je ka buga zaki mana, je daji ka je ka buga zaki. Kaga shi ya fail, hanyar da za bi a jara duka ya fail. Kuma bai yi a yi mota ba mechanic, bai yi a yi gida ba repair, bai yi. Ya kamata ana repair kayan. Kayan da za ka repair aurenka da su, su ne waɗanda tusun ga da Allah ya baka. In dai ka iya yi su, wallahi na farko ma ya ishe ka, magana ya ishe ka, ba ka kai ma na biyu wani uku. To uwan ga duka bai yi ba, shi na shi ya kare kenan. Ita mace ita kuma tana da daya, mijin ga ina son shi, kuma ina ga alama mijin ga yana so na. To tun da bai bari, barin doke shi haka nan. Ita macen ita ta gyara auren nan, don ita mana cikin wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada fala junaha alaihima an yasalaha bainahum sulhu khair. Ita macen ita ke da daman ta yi sulhu. Abin da ke gama mu fadan nan, to yanzu ban yi kuma. Ta tun fahimce shi kuma ta koshi da shi, bai yi shi sandan kina son yayi shaida auren ya bata batawa auren kuma wa za ki je ki aure baki san shi ba. Bare yara daya biyu, ko ya namiji ke son ki kaman bisa da kasa, in kika zo da yaro ko da daya, wallahi shi ki da na sani a mijin gama da na aure shi ban da yara. Domin shi ki ga wannan yaron nan da daga nisa ya fito nan, shi zo miki abin damuwa. Don inda ke son ki enjoy sosai, shi gan shi da katon kai ya ba ta enjoyment. To wanga sheki kamar tun da halin ga kada ni laifinsa, shikenan bari kaman ba shi, kin gyara auren kenan. A da kika yi kaman ba shi, she kuma kirkiro sabon wahala. To wannan shi dama babin zama ba ne. Mai yasa? To daga nan Allah ya ce shi na kasa nashi fudu, ki kuma naki dayan kin kasa, eh nashi uku afwan, ki ma naki dayan kin kasa. To aje kan matatakali na hudu, shine fa ba'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahli. Ya je wurin iyayen maza da iyayen mata su zo su zauna kan teburi. Amma yau iyaye nawa ke zama kan teburi? Iyaye nawa ke zama kan teburi, malama? Ba shi, ba su ma gudu suke yi. An kira baban gashi bai zuwa, in wanga ya zo wan bai zuwa. To wanga condemn ke sa Allah ya ce in yurida islah, shi da zuwa sirri na, in dai mutanen kware ne in gyara suna son gyara, to auren yayi. Ashe wannan na nuna mana aurayya da ke bata wa 99% duka iyayenmu ne. Ba su support auren ba, ba su taimaka ma auren ba, ba su ba auren ra'ayi ba, ba su sa ma auren arziki ba. Yau kamar da diyanki huda za ta ta aure, shi ke nudin ta aure namiji, kun manta da ita, ta fita cikin ku.
Tana ciki har yanzu.
Yanzu ma ta shigo da kyau, ta kawo muku danji kuma ne, kun yi full biyu. Shi sa kun shiga cikin su, su shiga cikin ku, a dinga gyara inda bai daidai ba a gaya ma namiji. Wanga ba sunan shi aure ba, wani wasan yara ne. A wanga ya yi, a wanga ya waba haka sha bai ta tafiya. Amma in ma oho shi ta ta zamanta, baba kuma oho, me ke faruwa?
Zai zaman shi.
Su dai suna jiran ta yi complain, sha ce gidan fa ba kyau, mu je mu duba. In ba ta yi complain ba, mata kuma ko wanda tumbinta na da girma ta hadiyewa, ko magana ba ta yi. Ran da ta gaji ta explode, to shi kenan abu ya rige pam.
Ya bata.
Wa zai tattara shi kuma? Malama, ko ne zai tara shi? Bai taruwa. Bambu ya bambu, ka ta tara nama ba shi. To suwa suka kawo? Iyaye. Allah auren su nan shirin baka jin komi. Akwai shirin cikin alheri, lake lake, ruwan lake akwai alheri ciki, yana kwance dim nan alheri ne. Yi wasa ka gani, da ka shiga ba kai wanka ba, sunan ka salamu alaikum, kai kiyama. Amma yana kuwa kululululu, to in ka zo ka samu riƙe maka manda, don inda yake bugawa yake kululu na wurin na da ƙarfi, kai mun kaman da wurin ba za ka hallaka ba.
Iyaye ku sa hankali. To shi sa da wannan shine abin da ke faruwa daga nan. To in dai wannan duka ya kasa, shi Allah ce ƙarshen tika tik tik nike da shi, ku zo ba ta auren, in ji Allah. Amma kan a kai ga na Allah nan number 6, na namiji uku, na mace ɗaya huɗu, na iyalai huɗu, yayi nawa? Biyar. Shi na Allah ce in dai an bi waɗanga matattakali biyar da gaskiya, she na ƙarshen nan ya zo, to ni Allah na bar mace ta je ta auri namiji da ya fi mijinta na farko. She bar namiji kuma je auri mata da ya fi ainihin matan shi na farko. Me yasa? Don su yi mani Allah abin da nake so. Kuma turu zaman da suka yi da abin da ya faru ya ba dukansu karatu, kowannensu ya gane kama ashe ni irin mijin type kaza ba nawa ba ne. Type da ya kamata a aure shine irin wannan. In aka gane an gama lafiya. Motoci da muke sayin ga ba wani kaji lorin gafiwan ƙarfi karya ne. Kowanne da aiki da aka ce yi. Idan ka samu lorin nan da aikin shi da yake yi, yana da ƙarfin shi. A ni mai gona ne, manomi ne. Kowane irin Toyota na sai idan Camry ne bai da ƙarfi wurina. Don na je gona wata rana bamfa ya kama itace muna ta rikici don ba lorin wurin ba ne. Amma na je na sai Tata wanda ke sama, tun da gona nake yi, buƙata ya biya. Kowane itace shi ma zai taimaka ni a buga yar. Ita buɗe hanya har a je a dawo domin aikin shi kenan. To wannan shi ne abin da ke faruwa malama. Malama Zainab, akwai zance ko? To.
Mun gode malam da karin bayani. Gaskiya shi question da nake da shi ka ba da jawabi. Amma da zan tambaya ne kamar yanda wasu mata suke ji kamar maza sun fi su, ko dai a ce wai matsayin da Allah ya ajiye ma mata da maza, a ce kamar an fifita maza kan mata. Amma shi kamar ka ba da jawabi, amma shi mu komo ɓangaren maza. Akwai wani ayan da ke ce "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa." Shi muna ji kamar muna so a yi muna bayani sosai ya ma'anan wannan aya. Domin kamar sau da yawa wannan maza suke ɗaukan shi kagan suna fitina matansu da shi. Ban sani ba rashin fahimtar wannan aya ne ko dai a'a haka nan aka ce su yi. Kuma ban sani ba ko ya zama ta'ada ne ko musulunci shine ka ga namiji ya duki matan shi, shi ya ce an ce wai ni nake da ƙarfi kanki. Ko yana wulaƙanta ta, yana hana ta wasu ababen da bai da necessary. Duka wai saboda shi Allah ya ɗauki nauyinta, ya ɗauki ya dibiya mishi, shi sa ya yi da ita yanda ya gan dama. Gaskiya mata da dama suna cikin illa. Mun kai wani zamanin da kamar every second mace da za ka ganta duka akwai matsala, especially ɓangaren aure. Akwai matsala sosai, shi dai wanda bata so ta faɗi nata ba. Kuma shi abin yayi kamar matsaloli na duka za su zo su kama da juna. Shi sa ko wasu matan da na san su sun tag kamar maza duka ɗaya ne. Kamar su duka sun zama ɗaya, ba bambanci tsakanin su.
Sai ba su tag kamar mata kuma duka ɗaya ba ne.
A'a.
Oh, sun dai mata dai daban-daban ne.
Dai suna da dama. Because saboda irin attitude na maza
suke show. In ji mata wai maza, in ji maza wai mata. Allahu akbar, duniya ba ta jin magana.
No, ba mu kiya ba. Kamar ni haka ka tambaye ni, na ce matan a wani ɓangare su ma suna da nasu. Amma gaskiya most of the problem da yake faruwan nan yana fito gaba. Don ya za ka ce idan mace ta fahimci aure, tana biyayya, tana yin abin da ya kamata, ta yi komi, she a ce kamar an samu matsala. It means namiji nan na lack ɓangaren da shi ya kamace ya yi nashi responsibility bai yi, inda ake samun matsala kenan. As in yana expect mace ita ta yi nata. Eh, an ce ni nake da ƙarfi kanki. Kin zo na auro ki, na daraja ki. Kin zo kin zama kamar bauya ne. Ya kamaci da aurenmu ya yi kyau, ki bautata mini, ni na zama ubangijinki kenan a ban kasa. So practically mu ɗauke shi ma tun gida haka ake faɗi muna iyayenmu. So ka ga mace ta yi aure, sai ta ɗauki namiji ta zama da ubangijinta. Bautan shi take yin practically. Kominta duka shi ne. Ta ɗauki rayuwanta gaba ɗaya ta daure ma wannan namiji. Shi yasa Tana dokan ko in walakanci ne ko menene tana ɗauka. Amma inda za a samu matsala ne inda ita ma take gan kamar this is my limit, ban iyawa, shi ka gan kamar matsala ya shigo. So ban sani ba ko kila arrijalu qawwamuna 'ala nisa nan ana nufi kamar maza suke da ƙarfi kan mata, shi sa ya kamace a ce sun walakanta su ne.
Allahu akbar.
Ba mu gane ba, malam, to wannan muke son bayani insha Allah.
Maza Buduna kenan.
Eh, maza buduna.
Eh, maza Kuma suka ce mata buduna.
Allahu akbar. Allah. Eh, maza wai maza. Mata kuma wai mata. Allahu akbar kabira. Masu saurara, kuna jin manyan malamai na ko sun sa ni gaba yau. Maza sunan woyo. Allah sa mu kare lafiya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko game da aya ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, dama shine magana inda muka samu masala da yawa ne, maza ba su da makarantar Asabar, ba su da makarantar Lahadi, ko ba su zuwa Juma'a da sauri, ko ba su zuwa wazi. To wanga sai ya fahimci abin kan da shi ya ga dama. Da waɗannan da ba su zuwan nan suna da irin malamai da suka yi guntayen malamai da ba su yi karatu sun yi da yawa ba. Guntun ilimi da ƙarancin ilimi kuma shu'umi ne, in ji Bahaushe. Shi sa poison ne. Su waɗannan masu guntayen ayoyin suke bata waɗannan mazajen nan. Suke bata waɗannan mazajen nan da iri waɗanga guntaye-guntayen ayoyi. Shi suke aiki da shi a inda ba maudu'ihi ba ne, ba inda ya kamata a aiki da shi ba ne. Don ya za ka ci arrijalu qawwamuna qiwama, Allah ce sayayyu, ba batun ƙarfi ba ne a bulo, ko ba qiyada ba ne, shugabanci, a'a, ba shi ba ne. Abin nan zance ne guda biyu. Allah ya riga ba mace abin da za ta yi, ce wa qarna fi buyutikunna ko wa qirna fi buyutikunna. Gida ku dukufa, ku dawwama, ku zauna a ciki gidajenku ku mata. Aikinsu inda ya takaita kenan, inda aikin mace ya takaita kenan. Amma bayan waje ba aikin mace kuma ba ne. Ashe kaga an je da yaro dokta, wane ne? Namiji. Ina fata na ganowa. In an je da shi nemi ilimi, wane ne? Namiji. In an je da shi a sake masa kayan jikinsa ko a yi baba ko a duba, wane ne? Namiji. Domin Allah ya ku saura gida. Shi sa ku kun zama interiors kenan. Polisin Ghana yana da dama ya shiga Togo? Bai da dama. Amma sojan Ghana yana da dama, don dama kan border yake. Shi sa ya shige je ce ma sojan Togo "Hey." Sojan Togo kuma ya shigo na Ghana ce "Hey." Amma kai police daga nan kan ka kai border ya kamata ka fita riganka. Me kawo ka? Don aikin gidanka kake, me za ka zo ka gidan wani? Shi sa in ka zo cikin gida, abin da za a baka ne shi dai protocol, a baka izini, wanda wannan izinin kasa ne da kasa, ko ka yi guiding shugaba ko ka yi kaza. To wannan shine kiwama da ake nufi nan. Kuma waje komi ke fitowa ya zo gida. Don da waje komi ke fitowa, abinci, lafiya, tufa, ruwa, komi daga wajen ne. Sai aka ce wannan wajen nan da kake zuwa da shi nan, to kai ke ainihin overall boss wannan ababen, kai za ka yi lissafin su, kai za ka kula da su. Wani abinci za ka shigo da shi, wani kaya za ka shigo da shi, ya ne kamata ya zama, duka aikin wane ne? Namiji. Shi san abinci na nan, kai za ka takaita. Wanga abinci ya kamata sati, ya kamata 7, ya kamata kwana 3. Ka riga ka don waje ka zo da shi. Batun lafiya, batun hospital, batun menene, duka naka ne. Amma aka shigo gida, idara kenan, kamar directing kenan, kamar da aka ce director. Wajen school ba director ba ne. Kayan school da inside kake direct, amma bayan school ko wajen school na proprietor ne. Shi ke da wannan abu. Ko owner of the school shi ke da wannan abu. To haka ne lamarin take ga mace. Shi sa in ka shigo gida, ko menene bai yi ba, za ka tambaya? Ita. Ita kuma ta san me ta raba ma yaran. Sai ta ce, "Zulai, na'am, me yasa bai kunce kusa ba, kin bar baban ki ya zo kaza?" Mai yasa? Domin baban ya ce mata, "Hey, ban son gida na Dauda." Shi sa ki za ki raba ababen gida. Shi sa batun gida na mace ne. Ma'anan nufin wannan kenan.
Amma ba ce wai tun da ka aure ta shikenan ar-rijalu qawwamuna, ku ne masu ƙarfi in ya bulu a zuma nursing. A'a, ba shi ba ne. Shi sa kamata wanne je out. Me ma zai sa zaka je ka doko macin da in kai sha'awa zaka zo ka murkushe, ka kwanta, ka wala, shi ta zuma abin duka. Annabi ya wanga magana ya ce baka kunya ko kai maganan banza kanta, yanzu yanzu nan ka zage ta, ka ci zarafinta, sai ka zo ka aikin sallah, kai ka zama kwandon, ka zo kuma kana ba da hankuri, ka yi amai ka lase, ka zama kare kalb. Wannan ba daidai ba ne. To shi ke faruwa daga nan. Ta mazance da zai yi daga nan gaba ɗaya, har wa yau ma zala fihim jahala, a cikin maza da ke wannan da sauran jahilcinsu, ba su cika maza ba. Kuma wannan haka ne ko ina na nan, domin in dai ilimi ya zaunu sosai, waɗannan ababen bayi. Shi yasa kan da la'alla wani kakan shi, wani baban shi ya zauna da matan shi, haka shi ma yake son abin ya tafi. Kuma duniyan tana caccanzawa ne. Kakan shi nan inda an ce mai an yayi wani abu ya bar cikin daki yayi sanyi, ya ce karya ne, ko ba haka ba? A kakan shi nan inda an ce mai an yayi mota, mota nan a sa mai cushion, wai kujera ana zama kai, ya ce karya ne. Waton cini kan me muke zama? Tabo. Na zauna ba ɗaya ba biyu tun Kumasi zuwa Accra. Ka use 24 hours kana fama, ya shiga ya fita ya je kaza. Amma yanzu daga can Bolga, in wanda ke arewa zai zo Kumasi, tun gida zai ce zan je hau lori da ya hakan gan nan. Yutong kenan, VIP kenan. Ashe abin ya canza. Shi yasa irin na baban nan shi ya wuce. Yanzu haka ko wani ka dokon ka je ka bashi ka ce ga phone na ka maka, ya ce ina numbers. Don su lokacin su nan da me suke aiki? Numbers. Keypad ne, kwa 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 ya buga. Shi san ka ba shi a ce me kenan? In ka ce phone kana saya mare ka. In ba don ya ga yanzu ana yi su ba. Mota na ya taba, na taba aje mota a Azariya ƙarƙashin bishiya da inda ake zama, za a yi wani abu ba ni, kuma da za na bar musu shafi. Ina tuni, wanga mota ne mai sunan shi Maxima, Nissan Maxima. Shi na bar musu mota na tafiya na gida estate. Ashe ana nema a fidda mota wuri, akwai malamin mu, malami wayo, ya ce wannan ni direba ne, na shafi. Shi kenan, shi shiga mota, shi ta da mota. In dai ta da mota, ya kai minti 5 yana zaune cikin mota, aka ce, "A malam, zo baya baya mana." O lori nan ba numbers kai. Ka gane ko? Su lokacin su nan, abin da ke kai 1, 2, 3, 4, 5, sha kawo wani R nan. Shi yasa ya riga fahimci da waɗanga ke tuki, ya nemi 1 wo bai gani ba. Abin da ya gani ne rami dogo aka shaka yaka, shaka zana nan P, shaka zana aka zana R, shaka zana aka zana N, shaka zana aka zana D. Shi me zai yi? Shi ya ce lori nan ba numbers. Shi ya kashe wuta kurmi sauko. Kaga lokacin shi ya wuce. Sai kai kana aure auren zamanin ga, sai kana son ka yi irin na baba. Kaga ba zai yi ba. Cikin global ga da muka ce globalization ga, haulama, ka ce kai ka irin wannan bai yi. To inda ake faruwa kenan. Shi sa malama jahilci ne har wa yau bai guje ba yana cikin su. Domin da Abu Zar ya zagi Bilal, abin da Annabi ya ce mai kenan, "Innaka mru'un fika jahiliya." Kai har wa yau da sauran jahilcinka. Amma sahabi ne. Me yasa? Domin yaya za yi kana tare da Annabi, Kur'ani na sauka, ka zagi dan uwanka da abin da shi wannan dan uwanka ba laifin shi ba ne, ya zage shi ne, yabna sauda, ya kai dan baki. Abu Zar ya zagi Bilal, ya kai dan baki. Ni ina kiran ku, ina ce ku duka mutum ɗaya. Sai kai ka zagi wani dan baki, kai alo yau jahili ne. Abin da Annabi ciki, shi sa jahilci ya sa mazaje ke haka. Ba ilimin ne sam, kuma ba koya. Wannan shine abin da zan iya ce kaɗan, don lokaci ta riga ta ƙwace, ba zan kara wani abu kan shi ba. Wala in dai jahilci ya fita ya je kwanta, mutum ya soke girman kai da jiji da kai, mana selfish kamar da kuke magana, yana jin pain ma wani kamar da yake ji ma kanshi.
Zai yi ma kanshi gaskiya, matan ga da nake aurenta ya yiwu ta zamo diyana fa, don haka diyana kuma za ta yi ta auri wani. In dai diyana ta yi aure, ina yi ma matan ga haka, shi aka yi ma diyana irin abin da zai matana ya yi, ba zai yi ba. To ba selfish wuri, dole ya taimaka zama ya yi kyau. To shi sa wannan shi ne, shi sa ku bude ma mazan kuma karatun Asabar da Lahadi.
Sun zo ne.
Zancen kenan. Allah ya fi mu da su duka. Kuma zaman banza ba wani abu suke yi ba. Allah tausaya mana. Allah sa mu dace. Jama'a, mun kai karshen daɗi insha Allah. Dama shi daɗi karshen shi karewa. Allah sa ni da ku duka mu kare lafiya. Makanatul mar'a ba mu kai ko ina ba, kuma akwai maudu'i da zai zo bayan shi, shine dauratul mar'atu fil Islam. Amma ba za mu iya kai wurin ba shi in Allah ya so. Don gobe ba zaman ba na mata ba ne, zaman na maza ne insha Allah ta'ala. Mu da kungiyan Tabarma za mu hadu nan gobe bisa kan sabuwar maudu'i in Allah su ya yarda. Sa'an nan bayan shi she mu koma bisa kan ainihin kungiya na ainihin Light of Gardens, mu da su mu hadu nan. Sa'an nan mu sake dawowa kan mata, ya so mu yi kamar kwana 2, ya so mu sallami hajiya, ita ta koma garin da ta fito, ta je ta ci gaba da sauran ayyukanta. Allah ya sa mu kare lafiya. Yau kuma babban arziki da muka yi, Allah ya sa malama ta zo daura auren diyanta, she muka sinte ta araha, in ba ka ba da mu yi bashin kudin mota da zuwa Kumashi. Kun ga amfanin abin ko musulunci ko ina shi da arziki. Shi sa bayan Allah, taron da za mu yi insha Allah ta'ala taro ne na matasan Ghana duka baki daya. Matasan malamai sun tashi sun saya, mun yi minti nan Ankara ya fi so bakwai. Sannan muka tattaru gaba mu a kasan nan na Kumashi, muka yi minti kuma na ainihin 24 hours, kwana 2 a can Kumashi a cikin hotel. Muka ainihin dace da ababa guda takwas. Waɗannan ababa guda takwas wanda zai sa matasa su ainihin yi riban Ghana, su yi riban duniya. In ka hadu da mu wurin wazi za ka ji. Muna gayyatan ku duka ku zo ku taya mu. Wazin nan daren Juma'a ne, mun fara 8 o'clock ko 8:30 ranar Juma'a, mu tashi 12, 12:30 to 1. Sa'an na ranar Asabar kuma mu kuma fara irin wannan lokaci no daya daya, ya so mu je mu tashi kusan safiya, ya so da sassafe shi mu zo Markaz Ruhul Amin, mu zo mu daura aure. Wazin nan da taron da za yi, malamai, muna da malamai 51 da za mu tarbe su wurin wannan wazi. Muna bukatar masu iko, masu wadata, ku kama ma waɗannan malamai wurin kwanansu, shine hotel da za a iya a kwana a kare lafiya. Akwai hotel da muka target Africana, in ka bi wurin ba mu je mun tattauna da su ba, amma minimum kudi da ke bisa kai shine 180. Wannan kudade da ke kasa kenan bisa kan inda malamai za su zauna ciki, kuma wanda suke da conference hall, za mu zauna mu yi tunani way forward musulmin Ghana. Shi sa bayan Allah, 200 times 50 nawa za ka iya kai ma ka doki a ciki? In ka zo da ainihin $100, bi ma'ana ka doki malami kwanansa kwana 2 kenan a wurin, don a iya fito da abin da ya fi haka. Gaskiya tafiyan Kumashi, Alhaji Dawuda ya sa mana hannu, Allah masa albarka. Sa'an nan da wani bawan Allah kuma wanda ke sadda laptop, sa'an nan kuma da ainihin bawan Allah shi kuma kamar sunan shi Dawuda nan, shi kuma ya sa mana hannu, aka yi wannan taro. To wanga taro da muke nan gabanmu, muna bukatar 100,000 Ghana cedis a yi wannan taro. Ba mu kai ko ina ba, ko mun san bayin Allah na nan kuma za su yi. Yau sauran mu kwana 2 ne kurum ke tsakani, kuma malamai da za su zo wannan taro su za su ba da sallan Juma'a a sassan Accra duka baki daya. Sa'annan su zo Markaz Ruhul Amin a nan East Legon, su zo a daura auren Huda diyan Malama Mardiya, insha Allah ta'ala. Allah sa mu kare lafiya. Muna gayyatan ku, ku duka ku zo ku taya mu insha Allah ta'ala. Malama, magana na karshe insha Allah ta'ala, minti 1.
To, jama'a bayin Allah da suka saurare mu, muna fata da mu da su duka Allah sa mu shiga cikin wannan ladan da ke.
Amin ya rab.
Allah ya sa nasihan da kai muna mu duka mu ji mu yi aiki da shi.
Amin ya rab.
Mu kuma sake kuma.
Amin ya rab.
Bayan wannan kuma muna kiran al'umma musulmai da suke sauraron mu, kamar da kai magana game da taron da ranar Juma'a da Saturday za mu gudanar, Sannan muka kare kuma mu kuma wanke diyanmu, diyan Sheikh Muhammad Awwal Hafiz kenan, first born mu kenan. Muna roƙo Ubangijin Allah ya sa wurin zamanta kenan.
Amin.
Ubangijin Allah, mun roke ka, sauran matattakin da ke gida kuma Allah musu zaɓi.
Amin.
Bayan ya musu zaɓi kuma ya ba su maza kuma na gari.
Amin.
Masu tausayi.
Amin.
Ubangijin Allah, muna roko kuma zawarai da suka sauro kuma Allah musu zaɓi.
Amin.
Auren kuma wanda za su shigo mota su zo, Allah kawo muna su lafiya.
Amin ya Rabb.
Sa kuma kare kuma lafiya.
Amin ya Rabb.
Barakallahu.
Masha Allah alaiki ya Malama Mardiyatu Abdallah Kamani, Allah sa miki albarka. Mu koma wurin Malama Zainab, me za ki sallame mu da shi insha Allah ta'ala?
Gaskiya muna godiya sosai da wanda suka bata lokaci kalle mu.
Masha Allah.
Allah ya sa abin da muka faɗi cikin mizani.
Amin ya Amin ya Rabb, amin ya Rabb.
Allah ya sa muna yin saboda shi. Mu dai kullum muna roƙa ne Allah ya kara ɗaukaka.
Amin. Amin ya Rabb.
Allah ya bar mana kai.
Amin ya Rabb.
Cin amfani.
Amin ya Rabb, amin ya Rabb.
Allah kuma ya sa ba muna faɗi ne.
Amin ya
Ya sa ya zama sanadiyan gyara aure kamar shi ya zama matsalolin mu.
Amin. Amin ya Rabb, amin ya Rabb.
Taron da za a yi kuma Allah ya sa albarka.
Amin ya Rabb.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin ya Rabb.
Kuma insha Allah muna hope kamar mutane da dama za su taimaka kamar yadda Sheikh ya faɗi.
Na'am.
Kuma auren Allah ya sa a yi da mu, Allah ya sa Allah ya sa haɗin kai.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Allah Ubangiji ya sa albarka. Ya zuriya mai albarka.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb, amin ya Rabb. Masha Allah, tabarakallah. To mun bari neman online kuma su je su huta, don na ga ana ta lankwashewa kamar bishiya da iska ya zo mai wangeje za ta lemini za ta shimali, duka ba kuma ruwan kwana ke tamun su. Allah taimaka musu. Ga wani na fama ya nuna mazakuta kamar shi halo yana da ƙarfi, yana jujjuya na'urorin nan. To Allah ya taimaka mu duka. Amma maninja da shi yayi lahu ya mande da kufa don ya samu sauƙi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Bara akwai kamera da za mu zo mu nuna muku, amma ba yau ba, mu kida muku suna waɗanda suke mana taimako aka samu wannan kamera da shi ake jujjuya wanga tare da tsohuwa. Dama da tsohon zuma ake magani. Shi mai na wurin da ya buɗe idon shi kamar fitilan ainihin jirgin kasa. Allah sa mu kare lafiya. Insha Allah ta'ala za mu hadu gobe a daidai wannan lokaci. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.